Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya ce lambobin da kuka fitar na yaran da aka sace a makarantar St. Mary's Catholic School da ke Papiri a jihar Neja, ya ce lambobin ba haka suke ba, adadin yaran da aka sace ba su kai haka ba. A matsayinka na shugaban makarantar, me zaka ce?
Wai mai ciwo shine ya san, wanda ya sa takalmi shi ya san inda yake mishi ciwo. So mun da muke da makarantar da yawan yara makarantar da muke da su, mun san yawan da suke da su. So adadin da muka fito da shi shine muka ce suka ba mu gani ba.
To yanzu akwai rahotanni da ke cewa, ba ma rahotanni ba, ƙungiyar ka ta Christian Association ta Nigeria, wato ƙungiyar Kristoci ta Nigeria, kun fitar da wata sanarwa inda kuka ce akalla yara 50 sun kubuce sun dawo gida. Amma kuma 'yan sanda sun ce su ba su san da wannan labarin ba, su ba su ga yara ba. Kuma kun ga yaran nan ne da idon ku? Ya kuka tabbatar da wannan labarin?
Ok, abin da ya faru, tun da masu hari da aka kawo ma makarantar hari, kowa ya ari na kare saboda wani abu ya faru. So waɗanda suka ari na kare suka gudu, lokacin da muke ɗaukan nomba waɗanda ba gani ba, mun haɗa su da waɗanda suka gudu. So mun haɗa su duka saboda ba mu san tunda ba mu gansu ba, muna tunani da cewa su ma an ɗauke su ne. Da baya ne sun kara suna ta kira waɗanda suna masu aikin makaranta da cewa yaran su fa sun dawo, yaran su fa sun dawo, ga yaran su suna. So shine muka tace sunayen waɗanda suka dawo, sai muka cire shi daga waɗanda ba mu gani ba.
Amma a cikin sanarwar da gwamnatin Najeriya ta fitar, ta bayyana cewa yara 50 sun kubuce, kuma abin ya nuna kamar yara 50 sun kubuce a lokaci ɗaya kenan a ranar Lahadi. Amma kuma yanzu kana gaya min cewa wannan adadin kun same shi ne daga yaran da suka samu suka kubuce tun ranar Juma'a da lokacin da aka kai harin har zuwa yanzu.
So abin da ya faru kenan, tun ba rana guda suka fito ba, tun da abin ya faru kowa ya ari na kare. So ba wai rana guda suka fito gaba ɗaya ba, don kowa ya kama gaban shi ne, ba yadda za su ce wai sun fito gaba ɗaya lokaci. Sai na ce mun riga mun haɗa su cikin wayanda muna tunani su ma wuce da su. Da baya ne waɗannan su da suka fito iyaye su, kafin kowa ya koma gida ne tun da abin ya faru.
To bari mu yi maganar ta yaya kuka tantance cewa yara 50 sun koma gida da iyayensu. Yaya kuka tantance?
Well, daga kiran da su iyaye da su suka yi ma waɗanda menene Jami'an makaranta.
Jami'an makaranta.
Kasan ba za su kira ni ba don ni ban san kowa ba, ko wani ya kira ni a cikin ɗalibi ba zan ce na sani ba tunda ba.
Yanzu kana cewa kenan ku a matsayin ku na hukumomi a wannan makarantar ta St. Mary, ku ba ku ga yaran da idon ku ba, ku ba ku yi waya da yaran ba, ku kawai wayoyin da kuke samu daga iyaye da suke ce muku yaro na ya dawo, yaro na ya dawo, da shi kuka yi amfani.
Yes, yara ne, iyaye ne suke fada, don su ne da yara, ba mu ne da yara ba. Su ne suka ga mana. Yanzu waɗanda ba su gani yara.
Amma ni kuma iyayen da na yi magana da su suna gaya min cewa su fa iya yaran su ba su dawo gida.
Yes, har yanzu muna neman 255, I mean da 65. So waɗanda muka ce waɗanda ba gani ba, in kila waɗanda kuka haɗu da su, waɗanda kila suna cikin waɗanda.
Na san yawancin iyayen suna zama a cikin ƙauyukan da ke kusa da Papiri.
Masu nisa kuwa.
To kuna da niyyar zuwa ku tantance, ku je ku tabbatar da kun ga yaran suna gida, ku tabbatar da wannan labarin, saboda yanzu ta waya kawai kuka tabbatar?
Wannan ka shaka babu, amma abin da ya dame mu yanzu ba waɗanda sun koma gidajensu ba, waɗanda suka dame mu shine 265, sai ya dame mu yanzu. Don cikin abubuwa in cikin gaggawa za ka yi wanda ya fi muhimmi. Kamar gidanka ne ya kama wuta, dole ne ka kashe wuta, ba wai za ka bi ɓeran da yana gudu daga wuta ba.